Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ya jagoranta tare da gudanar da sahihin zaɓe domin ɗorewar demokaradiyya a Najeriya. Jam'iyyar SDP ta kori tsohon shugabanta da kuma wasu daga cikin jam'iyyar. Hukumar kashe gobara a Kano ta tabbatar da ƙonewar shagunan wucin gadi guda 529 sakamakon wata gobara a jihar. Yayin da rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka 'yan ta'adda 50 tare da jikkata wasu da dama a jihohin Borno da Yobe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 1 ga watan Jumada Ula shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC Farfesa Joash Ojo Amupitan da ya gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar. Tinubu ya buƙace shi da hakan ne a yayin ƙwarya-ƙwaryar rantsar da sabon shugaban wanda aka yi yau a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar shugaba Tinubu, zaɓen Amupitan da kuma sahalewar majalisar dattawa alama ce da ke nuna nagartarsa da kuma cancantarsa, a don haka ya buƙace shi da ya aiwatar da abin da ake zatonsa da shi a aikace. Tinubu ya ce a halin yanzu Najeriya na cikin shekara 25 kenan a wato tsarin mulkin demokaradiyya, a don haka ya buƙaci sabon shugaban da ya ci gaba da ɗabbaƙa ta musamman a ɓangaren hukumar zaɓe. An naɗa Farfesa Joash Ojo Amupitan a matsayin shugaban INEC bayan murabus ɗin tsohon shugaban Farfesa Mahmud Yakubu gabanin wa'adin mulkin sa ya cika. A makon nan ne dai majalisar ta amince da naɗin Amupitan bayan yi masa wasu tambayoyi yayin da ya bayyana a gabanta. A nan kuma jam'iyyar SDP ta kori tsohon shugabanta da shugaban matasa na jam'iyyar daga cikin jam'iyyar baki ɗaya. Kwamitin amintattu da majalisar zartarwa na jam'iyyar ne suka ɗauki matakin hakan a yau. Jam'iyyar ta kori Alhaji Musa Shehu Gabam, wanda shi ne tsohon shugaban jam'iyyar, da kuma shugaban matasa na jam'iyyar Mr. Obonna Chukwuma Uchechukwu. Majalisar zartarwar na kwamitin amintattu na jam'iyyar ne suka ɗauki matakin bayan zargin waɗanda aka kora da wadaƙa da kuɗin jam'iyyar. Kuma sun ɗauki matakin ne a yau Alhamis bayan wani zama da suka yi wanda aka ɗauki watanni ana bincike a kai. Da yake bayani ga manema labarai, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Rufus Aiyenigba ya ce an ɗauki matakin ne bayan an gabatarwa da kwamitin amintattu na jam'iyyar rahoton binciken da ya wato aka gudanar kan waɗanda ake zargi da wadaƙar kuɗi da ake yi wa tsohon shugaban jam'iyyar da kuma waɗansu daga ciki. Idan za a iya tunawa, jam'iyyar a ranar 24 ga watan Yuli ta kori shugabanta daga shugabancin da mai kula da sha'anin kuɗi, wato mai binciken kuɗi, da kuma shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa bisa zarge-zarge da suka yi yawa a kansu. An kafa kwamitin ladabtarwa ne a ranar 4 ga watan Yuli kuma ya gama bincikensa cikin makonni 2, inda ya gabatar da rahotonsa a ranar 18 ga watan Yuli. Jam'iyyar ta fara ɗaukar matakin dakatar da shugaban daga muƙaminsa, kuma daga bisani suka kore shi daga cikin jam'iyyar baki ɗaya bayan zaman majalisar zartarwa da suka jagoranta wanda suka yi a yau Alhamis. A nan kuma rundunar wato jami'an tsaron farin kaya na DSS sun samu nasarar kama wasu mutane da ake zargi da kaiwa 'yan bindiga makamai Tare da ƙwato wasu bindigu a jihar Kaduna. Jami'an DSS sun kama waɗanda ake zargin a ƙananan hukumomin Igabi da Kaciya a jihar. A wani bincike da jami'an suka fitar, sun ce an kama wani mai shekaru 30 a ƙaramar hukumar Igabi ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da wasu makamai da aka saka a cikin buhun masara. Sauran mutane biyun kuma an kama su ne a ƙauyen Doka da ke ƙaramar hukumar Kaciya a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja, yayin da suke ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 guda uku a cikin wata mota ƙirar Golf. Da yake bayani dangane da batun, gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya yabawa jami'an na DSS da suka samu nasarar kama mutanen. A cewar sa, ɓata gari ba za su taɓa samun gurbi ba a jihar Kaduna. Gwamnan ya kuma bayyana godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da daraktan hukumar DSS, wanda ya ce manufofin shugaban ne ya sa aka samu raguwar aikata laifuka da ta'addanci a jihar. Sannan ya gargaɗi 'yan ta'adda a jihar cewar da su wato da cewa tare da tabbatar da cewar ba za su taɓa samun gurbi domin sararawa a jihar Kaduna ba, wanda ya ce za su ci gaba da aikin kakkaɓe su a kowane lokaci. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka Rayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samu tatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban cikin mutane. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alhinin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon fashewar tankar mai a jihar Neja. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya miƙa saƙon alhinin, wanda ya bayyana cewar al'amarin abin taɓa zuciya ne matuƙa, wanda gwamnatin tarayya ta buƙaci a samar da hanyoyin da za a kare faruwar haka. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu a jiya Laraba, ministan yaɗa labaran Alhaji Muhammad Idris ya ce wannan abin takaici ne, wanda ya sake tunasar da gwamnatin illolin da haɗarin fashewar tankar mai ke haifarwa ga rayuka da dukiyoyi a cikin al'umma. Muhammad Idris, wanda shi ma ɗan asalin jihar Neja ne, ya bayyana cewar gwamnatin tarayya ta yi matuƙar baƙin cikin ganin cewar duk da wayar da kan da gargaɗin da aka sha yi a baya kan haɗarin ɗibar mai daga tankar mai da ta faɗi, har zuwa yanzu mutane suna ci gaba da irin wannan ganganci da zai iya kai su ga halaka. A cewar sa, rayuwar kowane ɗan Najeriya tana da muhimmanci, kuma irin waɗannan abubuwa da za a iya gujewa suna tuna mana, wato suna tuna muhimmancin kulawa da abin umarnin tsaro, musamman a lokutan gaggawa. Ministan ya ƙara da yabawa gwamnan jihar Neja da jami'an tsaro da jami'an hukumomin agajin gaggawa da suka gaggauta kai ɗauki wajen kashe gobarar tare da ceto waɗanda suka tsira. Gobarar dai ta faru ne a garin Essan da ke ƙaramar hukumar Katcha a jihar, wanda ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane 39 da kuma jikkata 60, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar. A nan kuma hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da ƙonewar rumfunan wucin gadi guda 529 A kasuwar Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Gari wato Kunci a Kano. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV yau Alhamis. Ya ce gobarar ta ƙone rumfunan wucin gadi 529. A cewarsa gobarar ta samu wato hukumar ta samu labarin tashin gobarar ne a jiya Laraba da misalin ƙarfe 3 na rana. Sai dai sun yi ƙoƙarin kashe gobarar tare da tseratar da wasu rumfuna sama da 400. A cikin kasuwar akwai rumfunan wucin gadi sama da 1,000. A cewar sanarwar, ana zargin waɗanda ke shaye-shaye ne a kasuwar suka yi silar tashin gobarar. A nan kuma rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 50 tare da jikkata wasu da dama a wani hari da suka daƙile bayan da 'yan Boko Haram suka kai musu a jihohin Borno da Yobe. A cewar su sun daƙile wani hari a wato da aka kai musu a ranar Alhamis a Dikwa da Mafa da Gajibo da kuma Katarko. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai Laftanar Kanal Sani Ubani ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Alhamis a Maiduguri. Ya ce a yau Alhamis da misalin ƙarfe 4 na asuba 'yan Boko Haram sun kai wa jami'an su hari a Dikwa da Mafa da Gujibo da Katarko. Sai dai jami'an sun daƙile harin da suka samu nasarar halaka da yawa daga cikin 'yan ta'addan. A cewar sanarwar, jami'an soji sun samu agaji daga sojin sama waɗanda suka kai musu ɗauki wajen da 'yan ta'addan suka kai musu harin. Sannan an ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda 38 da wasu manyan makamai da dubban harsashai. Sanarwar ta ƙara da cewa an jikkata 'yan ta'adda 70 a yayin da suka daƙile haran. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare daidai wannan lokaci da agogo ke nuna ƙarfe 8:44. A madadin sashen labarai da wato da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.